Tashi fassaran suratul Baqara da muke daga kan aya ta 103 insha Allah. Walau annahum amanu.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Walau annahum amanu wattaqau lamasubatun min indillahi khairun law kanu ya'lamun. Har yanzu dai maganar da ake akan Yahudu ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau annahum amanu wattaqau, da dai su Yahudawa za su yi imani kuma su kiyaye Allah, lamasubatun min indillah, da ladan da za su samu daga wajen Allah khairun yahi musu, law kanu ya'lamuna, da dai sun kasance suna sani, wato da sun yi abin da ake umurtan su. Lamasubatun bi ma'ana la sawabun, as-sawab wal masuba kalmomi guda ne, ma'anarsu guda ce. Walau annahum amanu wattaqaw lamasubatun min indillahi khairun law kanu ya'lamun. Wannan aya tana nuna mana abubuwa kamar guda uku muhimmai. Abu na farko da take nuna mana shine cewa imani shi kadai bai amfana. Imani shi kadai bai da amfani, baya tasiri. Kila sai an gama da aiki. Don ka yi imani, imanin ka bai da tasiri a wajen Allah sai ka hada da aiki. Shi yasa imanin Yahudawa ya zama imanin banza. Yahudawa ai sun yi imani akwai Allah, sun yi imani akwai Allah, sun yi imani da manzannin Allah, sun yi imani akwai ranar kiyama, sun yi imani akwai wuta, akwai aljanna, akwai hisabi, duk sun yadda. Amma kuma Allah ya ce mako masu wutan. Me yasa? Saboda imanin su nakasashen imani ne. Aya tana tabbatar mana imani kadai bai da tasiri a wajen Allah sai an gama da aiki. Shi yasa aka ce walau annahum amanu wattaqau, da dai za su yi imani kuma su kiyaye. Kaga abu biyu ne, imani, fal imanu bil qalbi wat taqwa bil jawarih. Imani a zuci yake, kiyaye dokan Allah kuma ta gaɓuɓa. Sau da yawa in kana karanta musulunci, in ka zo ka ci karo da kalmar imani, to ita wannan kalma ta imani takan mamaye kalmar takawa idan ita kaɗai ta zo. Haka nan kuma inda kalmar attaqwa za ta zo, ko dai Qur'ani ka gani ko a cikin hadisi, in kalma ta attaqwa ta zo ita kaɗai to ta mamaye imani. Wato ɗayan su in ya zo shi kaɗai yana ɗauke ma'anan sauran, amma in sun haɗu to kowane yana ɗaukan fassarar ta daban. Misali annabi ke sallallahu alaihi wasallam yake cewa attaqwa hahuna. Manzon Allah ya ce kiyaye dokan Allah a nan yake, sai ya nuna zuciyarsa. Alhali ku kiyaye dokan Allah abu ne wanda ke gaba, amma manzon Allah sai ya nuna zuciya. Da yake kalmar attaqwa ta zo a gurin ita kadai, sai ta shafe hadda ma'anar ma imani. Amma inda duk suka zo a haɗe to kowane yana ɗaukar ma'anarsa daban. A nan gurin sun zo daban-daban. Walau annahum amanu wattaqau, da dai za su yi imani kuma su kiyaye dokokin Allah. Kun ga dan kayi imani baka kiyaye dokan Allah ba aikin banza ne. Haka nan kuma don ka kiyaye dokan Allah babu imani shi ma aikin banza ne. Dole sai an haɗa su, tagwaye ne. Wannan shine abu na farko da aya take nuna mana. Shi yasa imanin Yahudawa ya zama imanin banza. Walau annahum amanu wattaqau, abinda aka rasa shine attaqwa. To da za su haɗa imani da kiyaye dokan Allah, su haɗa biyu ɗin nan, lamasubatun min indillahi khairul law kanu ya'lamun. Abu na biyu da aya take nuna mana shine sakamakon da Allah zai bawa mutum a lahira ba a kwatanta shi da wata ni'ima ta duniya. Sakamakon Allah na kiyama ya fi ƙarfin ka kwatanta shi da komai a duniya. Shi yasa Allah yake lamasubatun min indillahi khairun, lamasubatun min indillahi, saboda ma a kawar maka da tunanin waye zai ba da ladan. Min indillahi, Allah nan fa, ka san ku Allah ya fi komi. Tunda Allah nan zai baka lada, to kar ma ka suranta girman ladan. Wato in kana son ka san girman ladan da za a baka, sai ka kwatanta kuma da girman Allah. Tunda Allah ya fi komai girma, to ya ce zai baka lada, ka bar ma tunanin girman ladan, ka bar wa Allah abin sa kuro, kai dai kai abin da ya ce kai. Shi yasa ya ce lamasubatun, sakamakon da za a bayar min indillahi, min indillahi. Wannan karfafawa ne da malaman balaga suke cewa wannan yana ɗaya daga cikin fasahar da ke cikin Qur'ani. Maimakon Allah ya ce da za su yi imani su kiyaye dokata da zan ba su lada, sai ya ce da kwaladan da za su samu daga wajen Allah. Me yasa aka ce daga wajen Allah? Saboda ƙarfafa magana, saboda a ɗebe ma shakkan abin da Allah zai baka fa kaɗan ne, ka daina tunanin haka, abin da Allah zai baka yana da yawa, ba yi kwatantuwa jama'a.
Lahira ba a kwatanta ta da duniya wallahi. Saboda annabi ya kawar mana da wannan tunanin, hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 2892, sai manzon Allah ya bada misali da abin da hankalin dan adam ma bai cika kaiwa ga wannan ba. Tunanin mutum bai cika kaiwa ga haka ba. Manzon Allah ya ce la mawdi'u sautin fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Inji manzon Allah. Wurin da aka rataye dorina a gidan aljanna. Kun ji a aljanna akwai wurin rataye dorina. Ba dukan wani ake ba. To ko a duniya ba ka ganin wani kan tafi ya sayo ƙwarya sai je rataye a ɗakin sa yana ado. Dan boko ne a birni inda ba a amfani da ƙwarya, amma in ya je karkararsu sai ya sayo ƙwarya wanda aka mai zane aka yi mai kwalliya, sai ya zo ya kafa kusa ya rataye a ɗaki. Shin wannan ƙwaryan me yake da ita? Yana ce ado ne. An ce tuna baya shine roƙo. To ina laifi ka tuna a duniya dorinan nan yana cikin abin da ya taimaka maka je aljanna. In kai bai taimaka maka ba, ya taimaka wa mayaƙan musulunci. Mayaka in za su ta yaƙi sukan tafi da kulake da takubba da dorina. Wani fagen na yaƙi ba a aiki da komai sai bulala. To idan aka shiga aljanna sai ya race dorina a gefe, haba. Abin a tuna ne ko? A dalilin sa shiga aljanna. To manzon Allah ya ce inda aka rataye dorinan, wallahi darajar gurin yafi duniyan nan kaf da abin da ke cikin ta. Kaga ba amma maka misali ma da wani dan ice da zaka ci ba, dorina wanda dai kaga dai kowa ya ji akwai dorina ya ce a to me kai dorina aljanna. To gurin dorinan kurum yafi duniyar, inji manzon Allah. Shi sa Allah ya ce lamasubatun min indillahi khairun law kanu ya'lamuna, ina ma dun sun kasance suna sani. Babban misalin da yake kwatanta muku cewa ba a haɗa duniya da kiyama shine kisan Karuna. Kissar Karuna tana da tsawo. Karuna daga cikin mabiya Annabi Musa alaihi salam. Yana cikin mutanen da Allah yake buga misali da su ta wajen dukiya. In ana misali da waɗanda aka ba su ni'ima ta duniya akan kawo Karuna. A zamanin Annabi Musa Allah yana ba mu labari mu datse kan zancen. Zamanin Karuna da ya shiga ya shirya adon da zai yi, Allah ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi.
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi. Allah ya ce sai Karuna ya fito bayan ya shiga kwalliya, ya fito cikin jama'an gari. Akasarin masu kuɗi sukan so su burge, domin in ka san ma ba za ka burge ba to dukiyar kana ganin ba ta da wani amfani. Don haka kakan so ka burge ta kayan da ka sa, ko ka burge ta motar da ka hau, ko ka burge ta gidan da ka shiga, ko in ka duba dama ita dukiya ba koyo bace illa burgewa. To da ya shiga ya ƙure a dakarsa ya ko fito cikin jama'a don ya burge, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya, yana zagaye gari. Waɗanda ke son rayuwa ta duniya, waɗanda suke nufin su samu rayuwar duniya, ganin Karuna na wucewa, ga manyan abin hawa, ga kayan sawa masu tsada, ga ka sai suka ce ya laita lana misla ma utiya Karunu. Ina ma a ce muna da irin abin da aka bawa Karunu, innahu lazu hazzin azim. Kai lalle ku Karunu yana cikin waɗanda suka samu babban rabo a duniya. Wanda ya samu rabo. Dama lokacin da mai raunin imani ya hangi wani wanda yake cikin daula, to tunda yana da raunin imani, ganinsa ɗin nan yana ƙara masa na ƙasa na imani, saboda daɗa tunanin duniya ke yi a wannan lokaci. Ina ma a ce muna da abin da Ƙaruna yake da shi, innahu lazu hazzin azim. A kowane zamani ba a rasa na ƙwarai, a wannan lokacin ma akwai mutanen kirki, kuma akwai malamai. Me suka ce musu?
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا.
Haka yake.
خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقيها إلا الصابرون.
Faqala allazina utul ilma, waɗanda Allah ya ba su ilimi a wannan lokaci zamanin Karuna, ga akwai malamai. Faqala allazina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi da suka ji irin waɗannan kalmomi da suke fita daga bakunan jahilai, sai suka ce wailakum, kaitonku, sawabullahi khairun, sakamakon da Allah zai baku a lahira ya fi duk abin da Karuna yake da shi.
Da Allah ku kwatanta wannan magana da kuma waccan aya ta suratul Baqara da Allah ya ce ma Yahudawa, walau annahum wattaqau lamasubatun min indillahi khairun. Ko da Yahudawa za su yi imani su kiyaye dokar Allah, da ladan da za su samu a wajen Allah yafi lamasubatun min indillahi khairun. Anan kuma malaman zamanin Karuna suke cewa sawabullahi khairun. Kun ga magana ɗaya ce ko? A can a suratul Baqara Allah ya ce min indillahi khairun law kanu ya'lamun. Farkon magana ya ce walau annahum amanu wattaqau. Wa ke samun ladan lahira? Sai wanda ya imani ya kiyaye doka ko? Me ma'anan kiyaye dokan nan? Shine malaman zamanin Karuna suke cewa liman amana wa amila saliha, ga wanda ya yi imani ya aikin ƙwarai. Ashe fassarar attaqwa shine al'amalu salih, aikin ƙwarai. Babu wanda yake samun sakamakon Allah na kiyama sai wanda ya aikin ƙwarai. Walau annahum amanu wattaqau, da dai za su yi imani su kiyaye dokan Allah, to da fa za su samu ladan nan da Allah ya tanadin sa a kiyama. Wala yulqaha illa sabirun, babu masu samun wannan sakamako a kiyama sai masu haƙuri, sai masu haƙuri. Kalmar tana da faɗi. Babu masu samun sakamakon lahira sai masu haƙuri. Kai haƙuri, Allah ya ce kai abu baka son yi ma dai, to kai haƙuri ka yin. Ya ce ka bar abu baka son barin, kai haƙuri ka bari. Kaga dole sai an yi haƙuri ake samun aljanna. Wannan shine darasi biyu da muke fahimta game da ita wannan aya, cewa aiki bai yiwuwa ya yi tasiri a kiyama sai da imani, imanin baya tasiri sai da aiki. Abin da yasa imanin Yahudawa bai yi tasiri ba saboda babu aiki. Allah shi samu iya. Abu na uku wanda ayan nan take karantar da mu, wannan aya ta 103 tana gwada mana haƙurin Allah ga bayinsa. Allah yana da tsananin haƙuri, babu abin da ya fi Allah haƙuri, in ji manzon Allah. Laisa ahadun asbara min al'aza min Allah, in ji manzon Allah. Babu wanda ya fi Allah haƙurin cutarwa. Ku duba duk irin saɓon Yahudawa, duk yadda Yahudawa suka kai ga zunubi, amma duk da haka nan Allah yana tallata musu alheri. Walau annahum amanu wattaqau lamasubatun min indillahi khairun law kanu ya'lamun. Kun ga fa Allah yana musu talla ne. Duk da irin yadda suka kai makura a kafirci, Allah yana cewa to ga dai alheri ku karɓa. Malamai suka ce komai girman zunubinka, matuƙar akwai numfashi a jikinka, Allah yana maka tallan alheri kafin ka bar duniya. Saboda haƙurin Allah. Komai girman zunubinka, wanda a daidai wannan gaba Muhammad bin Salih Al-Usaimin, Allah ya ji kansa, a littafin tafsirinsa na mujallar na farko shafi na 336 ya kawo wata aya wadda take fassara mana cewa komai girman zunubi Allah yana tallata alheri ga bawa. Wadda ita wannan aya a dalilin wata kissa da ta auku ne kafin haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shekara 70. Wannan aya tana tabbatar mana cewa lallai Allah mai haƙuri ne, kuma komai girman zunubin bawa Allah yana daɗa tallata masa alheri akan ya karɓi alherin nan don ya tafi aljanna. Allah bai son ya azabtar da kowa, komai girman zunubin ka. Ibn Usaymin ya ba da misali da wannan kissa. Kissar ta auku ne kafin haihuwar manzon Allah da shekara 70 a wani gari da ake kiransa Najran, wanda wannan kissa kusan kowa a nan ya santa. Mun ma yi bayanin ta akai-akai. Kafin haihuwar Annabi Muhammad da shekara 70 a wani gari da ake kiransa Najran. Wannan garin Najran yana tsakanin Makka da ƙasar Yaman. A wancan lokaci yana ƙarƙashin mulki na Yaman. Abin ya auku kafin haihuwar manzon Allah da shekara 70. Hadisin yana sahihu Muslim hadisi na 3005, yana sunan na al-Imam Tirmidhi hadisi na 3340, yana cikin sunan Nasa'i abin nan al-Kubra hadisi na 8633, yana cikin littafin At-Tabarani hadisi na 7319, yana cikin At-Tarikh At-Tabari mujallad na biyu shafi na 106. Ya tabbata babu ko shakka. Suhaibur Rumi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, ya ba da wannan labari. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wannan labarin da bakinsa. Galibi Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yi sallah yakan karantar da sahabbansa. Ranar sai ya ba mu wannan labari a matsayin ɗaya daga cikin karatuttukansa, wato darussa da yake bayarwa ga sahabbai. Yace kana malikun minal muluki, an yi wani sarki daga cikin sarakuna a wannan gari na Najran. Garin yana kusa da Makka. Wa kana lidhalika al-malik kahinu yakhanu lahu, shi sarkin wannan gari arne ne, kafiri ne, bai yi imani da wani littafi ba.
Saboda haka yana da ajiyan wani boka, bokan da yake masa tsafi. Ana nan, ana nan, ranan faqala lahu zalikal kahin, sai wannan boka ya ce masa: unzuru li gulaman fahiman. Shekaru na ta sun yi nisa yanzu, tsufa ya zo min, kuma na fahimci baka da wani boka in banda ni, in ji bokan yana gaya ma sarki. Abin da nake so da kai, ka duba cikin yaran da kake da su, wato bayinka, cikin bayinka ka duba ka zaɓi wani yaro wanda kake gani yana da hazaka, yana da kwazo da fahimta, yana da alamar hankali, mutum ne mai natsuwa. Wanda kaga yana da irin waɗannan siffofi, ka zaɓe shi ka turo min. Ya zamanto gulaman fahiman fatinan laqinan, yaro ya zamanto mai kwazo, mai hazaka, mai basira, mai hankali, wanda yake mai kaifin hankali da tarbiyya. Fa u'allimuhu ilmi haza, sai in karantar da shi ilimin bokanci na ɗin nan, saboda kaga shekarun sun tafi, ko da na mutu yaron nan sai ya ci gaba maka da tsafi, in ji wannan bokan. Fa inni akhafu an amuta, ina tsoron shekaru na fa sun yi nisa, mutuwa za ta zo. Idan ko har ya kai ga na mutu, fa yanqata minkum hadha ilm, wannan ilimin da nake da shi ya yanke muku kenan. Wannan bokan duk da dai boka ne, mutumin banza ko, amma ko cikin mutanen banza akwai mai halin kirki. Domin da yawa mutanen mu ba su da irin wannan tunanin. Da yawa muna da mutanen da suke da ilimi, masana itatuwa. Ku lura da kyau, da kafin zuwan likitoci muna da masana itatuwa waɗanda suka san magunguna na cututtuka daban-daban daga cikin tsofinmu. Amma galibi tsofinmu ɗin nan ba su karantar da 'ya'yansu bare kuma wasu bare har ya kai ga mutuwarsu, don haka muka yi asarar wannan ilimi. Ku lura da kyau, da a ce ma ana yi irin yadda bokan nan yayi, ai da an dan ci gaba ko. Yace don ina tsoron ilimin da nake da shi, in na mutu shikenan ya yanke. Ka nema mu wani yaro da zan koyar masa. Haka ake so. Wannan ilimi yana cikin sadakatul jariya da dan adam zai iya yi. Kuma ilimin nan ba sai na musulunci kurun ba, matuƙar ilimin da zaka karanta alheri ne, wallahi bayan mutuwarka Allah yana baka lada. Wanda ya koyar da kanikanci da wanda ya koyar da dukanci, ai sana'a ce ko, yadda har wani zai dogara da ita, to kayi sadakatul jariya. Ilimi ne ka koyar mai amfani, shine al-ilmun nafi', ilimi mai amfani. Duk ilimin da ka karantar ya amfani mutane, to bayan mutuwarka kana samun lada akan shi, ba sai ka karantar da ayar Qur'ani ko hadisin manzon Allah kawai ba. Shi wancan boka ya ce to tsoro na shi ya san ba lada zai samu a kiyama ba, tunda ba aikin kirki yake ba, amma dai abin da yake gudu shine kada in ya mutu ilimin nan ya kare, babu wanda ke da irin wannan ilimi kuma. Wala yakuna fikum man ya'lamuhu, ya zamanto cikin ku babu wanda ya san ilimi na. Sarkin ya ce gaskiya wannan shawara ce mai kyau. Sarki ya ce mafadawa to a taya shi duba inda aka samu wani bawa mai hankali, saboda ko su ba su yarda su sa ƴaƴansu na cikin su su je koyan tsafi ba, sai dai a nemo bawa. Fa nazaru lahu alama wa safa, aka yi ta dubawa sai aka samu wani yaro ko saurayi. Wannan yaro ya ɗauki siffofin da wannan matsafin ya ba da. Sunansa Abdullahi bin Tamur. Fa amaruhu an yahdura zalika alkahin, suka ce masa to ka riƙa tafiya gurin wannan bokan sarki, kaji kaji abin da ake son ka da shi. Wa an yaktalifa ilaihi, faj'ala al-gulamu yaktalifu ilaihi, yaron ko yana tafiya gunsa yana koyo, yana ɗaukan ilimin yana dawowa. Wannan yana gwada muku bokanci ma baka koyon sa rana ɗaya, sai a hankali. Ashe ko sharri ma yana da wuyan koyo ko, sai ayi haƙuri. Faja'al wa kana ala tariqil gulami rahibun, to shi ko wannan yaro akan hanyar sa in zai tafi gurin wancan boka, akan hanyar akwai wani mai ibada daga cikin Banu Isra'ila fi sauma'a, yana cikin wata bukkarsa ta ibada, wurin ibada su, wurin ibadar ake kiransa sauma'a. Rahib shine mutumin da ya killace kan rayuwarsa ba wani abu in banda bautan Allah, shi ake ce ma rahib. Wanda Allah maɗaukaki ya haramta a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la ruhbaniyata fil Islam, musulunci ba a yarda da haka ba. Ka ce kai yanzu baka da wata sana'a illa kawai zaka je ka keɓe kanka a cikin wata bukka a daji, ko ka hau wani bishiya, ko ka shiga wata rijiya ka zauna har abada, zaka yi ta bautan Allah, wannan haramun ne. A zamanin da an yarda musu. To akan hanyarsa sai tarar da wani bukka na ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan mutane na Banu Isra'il wanda ke bauta. A sai ko ya ɗan dakata, ya ratse wurin shi. Bayan sun gaisa ya masa wasu ‘yan tambayoyi. Faja'ala gulam yas'alu zalika rahiba kullama marra bihi, sai ya zamanto Allah ya hada jinin su. Yaron da yake mai hazaka ne, dan shi bokan cewa yayi yaron da za a zabo ya zo ya koyi bokanci ya zama mai basira, mai hazaka, mai hankali. To idan ku ɗauki waɗannan siffofi, ai kaga zai zama shiryayye ko? Ai wanda ake son ya zama boka ya kamata ya zama fitinanne, birkitacce, rikicacce, matsiyaci. To shi sai ya ce ku nemo min yaro fahiman, fatinan, laqinan, yaro mai fahimta, mai basira, mai hazaka, mai hankali, mai tarbiyya. To da yake ko mai tarbiyya ne yana tafiya sai ya tarar da wani mutumin kirki, sai dan ratsa.
Sai ga irin ibadarsa, sai ce a to zan wuce, bari dinga dan dakatawa muna gaisawa. To ko da yaushe zai wuce wajen boka sai ya dan tsaya gurin wannan mai ibada. Ba malami ba ne, rahibun ne. Rahibun ba malami ba ne, mutum ne wanda ya killace kansa yana bautan Allah. Ta yiwu ya zama mai ilimi ko ma ba mai ilimin ba. Falam yazal bihi hatta akhbarahu, bai gushe da shi ba har sai da ya bashi labarinsa. Wato yaron da duk sa'ilin da ya zo wucewa yakan tambaye shi, yaron yana da tambaya, yana da kosawa ya san abu, sai ya tambaye shi ya ce to wannan wani irin addini kake? Mu a garin nan fa ba ma irin wannan. Ya dinga tambayarsa, shi ko wannan mutum sai yana kin gaya masa saboda yana tsoron kada fitina ta zo, kada a ce ya zo gari ya kawo wani sabon addini ya rikitar da hankalin mutanen garin har kuma a kai ga tunanin kashe shi. Ana nan yaron dai bai bar naciya gare shi ba hatta akhbarahu, sai da ya bashi labari. Fa kala, ya ce masa inna ma a'budullah, ka ganni ni bana irin addinin mutanen garin nan, ku matsafa ne, ni Allah nake bauta. Allah wace nan Allah da ke yaron dama mai kwazo ne, yana dai ta ƙoƙari ya san waye kuma Allahnsa. Faja'ala al-gulamu yamkusu inda rahi, manzon Allah ya ce wannan yaro sai zan yakan daɗe ma a wajen wannan malamin, wannan mai ibada din. In ya taho yakan daɗe yana masa tambayoyi kan sha'ani na addini, take addini abu ne mai faɗi. Yana masa tambayoyi kan addinin sa, ya ji wannan gabar ya tambayi waccan sashi ya ji, sai sha'awa tana shiga ransa, sai abin yana kama hankalinsa, saboda musulunci addini ne wanda Allah ya halicci dan adam da shi. Ba ka raba tunanin dan adam da addinin musulunci. Fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul Qayyim. Duk mutum ya sani in ya zauna ya tunani ya tabbata addinin gaskiya shine Islam. Don haka da zarar an faɗa sai ka ji abin yana tafiya daidai da hankalinka. Amma in aka kauce wa musulunci zaka ji duk abin da ake faɗa maka ya saba ma tunaninka. Da an faɗa sai ka fara aunawa da hankali, sai ka ji ai hankalinka ma bai kama ba. To da ji hankalinka bai kama ba, ɗabi'arka ba ta natsuwa da shi. Dan zuciya ba ta natsuwa da abin da bai kwanta a cikin hankali ba. To babu abin da ke kwanciya a hankalin ɗan adam in ban da musulunci. Shi yasa nan da nan da zaran an fara wa'azi ga arna sai kaga arna suna musulunta. Kuma duk inda kafiri zai kai ga ƙoƙari yayi amfani da dukiya ya gina asibiti, ya gina makarantu, ya baku kyautan barguna, in ya je kauye dan mutanen kauye sukan so bargo, sai a rinka kawo musu bargo. Wasu guraren an tafi har kuɗaɗe ana ba su, su yi ta yi ga kuɗin an kashe. Amma in ka zauna gaban sa to me addinin ka, sai ya ce ma Allah uku, sai ka ce a'a uku, maganar ma bata zauna ba a hankali ba ko? Ga kuɗin an kashe, ga hidimar ta yi, amma da aka zo bigiran addini sai ka samu abin ashe an gina shi ne akan toka, bai ma dace da hankalin dan adam ba. Kuma ko ka shiga ka san kana cikin addini ne wanda bai ma dace da tunaninka ba, domin a tunaninka abin ya saba maka. Uku, to uku ina suke? Kaga akwai tambayoyi da yawa da za a yi ko, wanda ko mutum ba shi da amsar da zai ba da. Wannan yaro yana ta tambayan wannan malami, har dai malami yana fahimtar da shi lamari na addinin musulunci. Sai ya zamanto ya fi dadewa gurin wannan malamin akan wajen wancan boka. Wa yubti alal kahin, sai yayi latti. Kai da aka ce ka tafi gurin boka, ya tsaya gurin malami. Sai zamanto yana latti saɓani yadda ya saba zuwa. Da wannan boka ya ga haka, fa arsala al-kahinu ila ahli al-gulam, sai aika wa iyalin wannan yaro, wato iyalin sarki, innahu la yakadu yahduruni, wannan yaro fa yanzu ma kusan gaba ɗaya ma baya zuwa gona, ya kamata ku bincika anya ku lafiya. Aka kira yaro, ya aka yi, ga fa abin da boka ya aiko ya ce baka cika zuwa ba. Da yaron ya taho wajen wannan malami, fa akhbara al-gulam ar-rahiba bizalika, sai ya ce wa malamin kaji kaji ga abin da kake faruwa, ni da ma can ga inda aka tura ni in riƙa zuwa, to amma wannan addini naka ya kama hankali na, har ma mukan daɗe sai in yi latti, to gashi yanzu boka ya kai karata. Fa qala lahu rahibu, sai bokan ya ce, shi wannan malami ya ce masa, idza qala laka, idan ka tafi gun boka, in boka ya ce maka aina kunta, ina kake da, ina ka zauna, fa qultu, sai ka ce masa inda ahli, ina wajen iyali na ne. Wa idza qala laka ahluka, idan ka tafi gida ne kuma aka ce ina ka daɗe ko ina ka je, aina kunta, fa akhbirhum annaka kunta inda alkahin, ka ce musu kana wajen boka, kar ka yadda ka ce kana gona. Kun ga wannan mutum ya halatta masa ƙarya, me yasa? Saboda maslaha. Ƙaryar ta fi kyau a gurin akan a bi bata ko in ya ce ba zai bi wannan ƙarya ba, to ƙarshen ta dole zai koma garin bata. Saboda haka ƙaryar zunubin kaɗan ne an kwatanta da girman halakar da zai shiga. Don haka sai ka ɗauki ƙaryar don guje ma halaka. Wato ya karantar da shi wannan ƙarya saboda maslaha. Fa mai da malgulamu ala zalika, sa'ilin da wannan yaro yake kan wannan abu da malami ya karantar da shi, in ya tafi gurin boka ya latti ya ce ina ka daɗe, ce gida. A gida aka ce baka dawo da wuri ba, ya ce ina wurin boka. Ana nan ana nan, ashe dai yaro yayi karatu. Fa bainama al-gulamu ala zalika iz marra bi jama'atin minan nasi kasiratin, wata rana yana dawowa sai ga mutane da yawa sun taru.
Kad habasathum dabbatun, wata dabba ta tsare su. Yuqalu, an ce kanat asadan, zaki ne. Ana cewa ma zaki ne, in ji manzon Allah. Yana dawowa da shike dama inda bokan yake ba a cikin gari ba ne, ka san bokaye ba su cika zama cikin jama'a ba. Mutumin da yake harka da aljanu dole sai dai a koma bayan gari ko? Dole sai dai a zauna waje da gari. Bokaye a bayan gari suke. To lokacin ya taho daga gun boka zai shigo gari, a kan hanya sai ya tarar ga zaki ya datse hanya, ya hana mutane wucewa. Fa akhadha al-gulamu hajara, manzon Allah ya ce sai wannan yaro ya ɗauki dutse. Fa kana sai ya ce Allahumma ya Allah, ina roƙonka in kana ma yaqulu rahibu haqqan, yau dai zan gwada tsakanin mutane biyu ɗin nan. Idan abin da wannan mai ibadan da nake tarasuwa kan hanya ya zama abin da yake gaya min shine gaskiya, fa as'aluka an aqtula hadhihi dabbata, ina roƙonka ka sa jifan da zan yi da wannan dutse, na dai san dutse dan bai kai kashe zakin nan ba, amma kai dalilin mutuwan zakin nan da wannan jifatawa. Idan kai wannan dalili na tabbata addinin wannan mai bautan shine gaskiya ba wancan bokan ba. Wa in kana ma yaqulu al-kahinu haqqan, ko in ya zama abin da boka ke faɗa shine gaskiya, fa as'aluka Allah aqtulaha, ina roƙonka ya Allah ka sa in na jefi zakin nan dutsen nan kare kashe zakin. Sun marama sai yayi jifa, faka talar dabba sai ya kashe wannan dabba. Yana jifan wannan zaki sai zakin ya faɗi ya mutu. Faqala nasu, sai mutane suke cewa man qatalaha, wa ya kashe wannan zaki? Faqalu, aka ce ai algulamu, ga wannan dan saurayi. A'a, wani yaro ne wannan? Yaron nan da sarki ya tura wa boka ya je ya koyi tsafi saboda boka ya kusa mutuwa, har yayi ilimi haka. Famadan nasu, mutane ko suka wuce. A'a, magana ya tafi gari. Kasan jama'a sukan so a ji wani abin da yake sabo. To dama bai iso gida ba, fa akhbara rahiba bizalika, sai ba ma wannan malami labari, ya ce to gafata malam fa ga abin da ya faru. Yau dai ina tafiya tsakanina da gari, na tarar da zaki ya datse hanya. To sai na ɗau dutse nace zan gwada tsakanin abin da kai kake karantar da ni da kuma abin da wancan boka yake karantar da ni, wanne ne gaskiya? Kun ga ya zan tamfar yana tsakanin shakka ko? Amma duk da haka Allah ya tabbatar saboda ya ƙarfafa imaninsa. Idan muka ce za mu buɗe hukuncin abin da ya yi, wannan kuma za ka tarar yana da wani babi na daban. Amma Allah ya tabbatar da hakan don ya ƙarfafa imaninsa. Allah yakan yi haka. Da fatan ku gane, ba wai ƙarfin imaninsa ne yasa zakin ya mutu ba. Abin da ya yi din a karantarwar Annabi Muhammad kafirci ne. Duk wanda yake shakkan musulunci kafiri ne, ku gane da kyau. Ba a shakka. Da zaran ka yi shakkan addini to imaninka babu shi. Dole ka yi imani da Allah kai tsaye ko ka kafirce ma Allah. Ba a tsaka-tsaki a musulunci, ina fatan ku gane. Saboda haka abin da yaron yayi yaro ne, kada ku manta. Sannan kuma shi Allah yana so ya tabbatar da wata mu'jiza a dalilin abin mamaki a auku, sannan yana so ya ƙarfafa imanin yaron akan haka. Don haka yasa da yaron ya jefa sai Allah ya tabbatar din. Ba wai ƙarfin addinin yaron ne yasa Allah ya biya masa wannan bukatan ba. Da fatan ku gane magana. Haramun ne mutum ya yi shakka tsakanin gaskiya da bata. Wato yayi shakkan musulunci shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ba a shakka. Mu karanta babin tauhidi, Allah shi sa mu gane. To da ya faɗa wa malami haka, shi ko malam sai ya ce ya ga kamar ƙarfin addinin yaron ne yasa ya kashe zaki. Yace haka ya faru, in ji malamin. Yace haka ya faru, sai ya ce to ai bunayya anta afdalu minni, to ai addinin kama ya fi nawa. Kai har da kake iya ɗaukan dutse ka jefi dabba ta mutu, ni ban kai ga wannan gaban ba ai. Abin ya kai ga haka, ya ce ya faru. Yace to gaskiya addinin ka fa yayi ƙarfi. Sai ya ce to akwai abin da kuna san zai faru da kai, wa innaka satubtali, lalle Allah ko zai gwada ilimin ka, zai gwada imanin ka. Saboda duk mutumin da addinin sa yayi ƙarfi to Allah yana gwada addinin. Wannan ka'ida ce ta Allah, alkawari ne yayi. Allah ba zai bar mu ba sai ya jarabta imanin mu. Ahasiban nasu an yutraku.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Wa laqad fatanna allazina
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Ahasiban nasu, yanzu mutane tamani suke yi, an yutraku, za a bar su, an yaqulu amanna, kawai dan ka ce ni yanzu musulmi ne sai Allah ya ƙyale ka, ka zama dan gata, ka mutu ka je aljanna. Ina, ina, wa hum la yuftanuna, ba jarabta imanin ba, ba ka ce kai musulmi ba ne, to Allah zai gwada ka. Manzon Allah ya ce za a gwada ka fannonin rayuwanka duka. In an gwada na aka samu kana nan daram, a gwada ta can gefen a same ka daram, a dawo gefen nan har ka mutu. Sayyidina Ali ya ce daga inda kake har kabarin ka tarko ne. Ba a cewa mutum ya tsira sai wanda ya shiga kabarinsa lafiya. Jarabawa Allah yake mana har mutuwa. Amin. Don haka Shi wannan mutum ya riga ya sani, kamar da Allah ya faɗa, wa laqad fatanna allazina min qablihim, ai mun jarabta na farko, dan haka kuma dole za mu jarabta ku. Ashe kaga abu da wato sunna ce ta Allah, tsari ne na halittar Allah tun daga farkon dan adam har zuwa ƙarshen dan adam, tsari ne na Allah. Duk wanda ya ce ya yi imani sai an gwada shi, dole za a gwada shi, wannan tsari ne. To tun a wancan lokaci shi wannan mai ibada ya sani, tunda har addinin yaron nan ya kai wannan gaba, ya san abin da zai biyo baya shine mai jarabawa. Sai Allah ku zai jarabta shi, ya ce to innaka satubtaliya fa in ubtilita, amma roƙona da kai har in aka zo jarabta ka, fala tadulla alai ni, kar ka nuna ni, kai za a gwada ka, amma in an gwada ka dan Allah kar ka nuna ni, ka ƙyale ni. Ni dama abin da yasa tun wuri bana son in gaya maka kenan, tun farko da ka nemi in gaya maka addini na naki, amma kana ce kana ce sai da na gaya maka, to bana son a ce ni na kawo fitina garin nan. A zamanin da mutum yana warewa shi kadai ya ta ibadarsa, bai son bai kiran kowa, ya ta bautarsa, amma yanzu haramun ne. Wa kana al-gulamu, shi kenan wannan yaro kuma labarin sa ya bi gari, labari ya bi gari, mutane kuma sai ana zuwa neman tabarruki. Ka san jahilai, ana ta zuwa neman tabarruki. Yaron da ya jefi zaki ya mutu, kana da larura zo mu je, wannan zai iya yaye ma. Da aka zo kuwa ba ai mutum ya taho, wa kana al-gulam yubri'u al-akmaha wal abrasa, kuturu ya taho, kuturta ya dame shekaru kaza, ya ce ya Allah ya yi masa kuturta, sai gashi ya warke. Mai kirci ya taho, ni ga abin da ya dame ni, Allah ka yaye masa, sai Allah ya yaye masa. Wasa'ir al-adwa'i, cututtuka daban-daban, inji Annabi Muhammad. Wa yashfihim, in sun taho mutanen ko sai mutumin nan ya riƙa musu addu'a, kuma duk Allah yana warkar da su. Ka san ko abu zai yatsu nan da nan ko, dan dama jama'a abin da suke nema kenan. Wa kana jalisun lil maliki fa amiya, cikin fadawan sarki akwai wani wanda ya makance na kusa da sarki, jalisun lil maliki, ya kamu da cuta har ya makance. Fasami'a bihi, sai ji labari ai ga wani yaro yana warkar da mutane. Fa atahu bi hadaya kasira, sai ya taho ga wannan yaro da kyaututtuka masu yawa. Fa qala lahu, ya ce masa ishfini wa laka ma hahuna ajma'a, kaga abubuwan da na kawo ɗin nan duka dukiyan nan, ya ce ina gani, ya ce to ka warkar da ni duk na baka, in ji wannan mukarrabi da sarkin. Fa qala, sai yaron ya ce masa ma ashfi ana ahadan, ni bani warkar da kowa, ni bana warkar da kowa, inna ma yashfi Allah, Allah shi ke warkaswa. Fa in amanta billahi, in ko ka yadda zaka yi imani da Allah, da autullah fa shafaka, sai in roki Allah ya warkar da kai. Don shi ke warkarwa din, sharadin warkarwansa kuwa wanda ya imani da shi. In kana son ka samu sauƙi to ka yarda da shi, yarda da shi ya halicce ka, shi ya baka lafiya, shi ya baka ma wannan cutan, kuma shi zai iya yaye maka. In ka yarda da waɗannan abubuwa kuma zaka bauta masa, shikenan sai yaye ma. Fa amana, sai ce iyaka ke ne, ce iyaka, amma duk kayan da ka kawo min bani karɓa. Abin da za a yi shi ba zai rabu da Allah ba ko, wanda ya tabbata ba mai warkar da shi a duniya sai shi. Ashe kana da wani abin bauta saɓani na, kana da wani Ubangiji in banda ne? Ce ƙwarai kuwa. Ka san arna har yanzu addini na kafirci sukan ɗauki sarakunan su tamfar alloli ne, sukan ɗauke su a matsayin iyayen giji ne. Kuma har yanzu kafirai suna da wannan aƙida a zukatansu, in suka ga mutum ya samu daraja sukan ɗauke shi wata halitta ce ta daban. Misali aka ce wani an zaɓe shugaban ƙasa, to sukan gan shi kamar yana da wani special halitta a wajen Allah, ya fi kowa. Ko da ba Allah ba ne, to ya je dai da wata halitta ta daban, ba su ɗauka jarabawa ba ne. Shi Allah yakan ɗauke ka ya baka daraja, ya baka mukami ko ya baka dukiya a matsayin gwada ka, ya kuma zuba maka talauci, ya baka ciwo a matsayin jarabawa. Ba wai yana baku ne saboda yana son wani bai son wani ba, jarabawa ce ga wanda aka bashi, jarabawa ce ga wanda aka hana shi. To su a wajen kafirai ba haka ba ne. In kaga mutum ya samu wata daraja, to fa yana da wata, wato yana da wani mukami ne a wajen Allah na musamman. Sarki ya ce to ai lalle kuwa ba za ka kai labari ba. Falam ya zalbihi, sarkin nan bai gushe ba yana gana masa hukuma, yu'azibuhu, ya dinga azabtar da wannan bafajin nasa, sai ka gaya min wanda ya warkar da kai. Hatta dalla alal gulami, sai da ya nuna yaro. Fa ba'atha ilaihi al-malik, sarki ya aika a kira yaro. Aka kira yaro. Fa kala, sai ce ai bunayya, ha yaro na, kad balaka min sihrika an tubri al akmaha wal abrasa wa hadhihi al adwa, kai ko ka samu irin wannan ilimi yanzu ka kware, baka zo ka gaya min ba. Mun tura ka ka koyi tsafi, gashi ka kware har kana warkar da kutare, makafi, masu kirki, cututtuka iri iri, ga bafaje na ma ka warkar da shi yanzu ina gani, ko ba za ka zo ka gaya mana ba, mu da muka baka wannan aiki, yanzu har kana iya warkar da mutane. Kala sai ce ma ashfi ana ahadan, ni bani warkar da kowa. Ma yashfi gairullah, ba mai warkarwa in banda Allah. Sai ce ana ni kenan. Kala sai ce ala, ba kai ba ne, ba kai ba ne, mai warkarwa daban ne. Kala sai take cewa inna laka rabban gairi, wato kana ma da wani abin bauta kenan banda ni ko?
Kala sai ce na'am akwai. Rabbi wa rabbuka Allah, da ni da kai Ubangijinmu shine Allah. Daga ni har kai Allah shi yayi mu. Shi ma fa kaza aidan bil azabi, ya kama shi da azaba. Falam yazal bihi, bai bari ba, bai gushe ba, ina gana ma wannan yaro azaba. Sai ka gaya mana yadda aka ka samu wannan ilimi, don mun tabbata ba boka ya karantar da kai ba. Garin yaya aka samu wannan ilimin, ta ina ka samo shi? Aka dinga gana ma yaro azaba. To ka san Bahaushe ya ce na yaro kyau yake baya karko. Azaba ta yi azaba, ƙuruciya. Ya ce ai akwai lalle wani malami na nan, za ku tarar da bukkansa a gefen hanya, shi ya koya min wannan addini. Ya faɗa. Kun ga ya gwada muku kenan gajin haƙuri na ƙuruciya, ba raunin imani ba. Fa utiya bi rahibi, sai aka kawo wannan, aka je aka kamo wannan mai bautan, aka zo da shi. Fa kala lahu, sai ya ce masa to mun dai ji labari kai ka kawo wannan fitina garin nan, da ba mu da wannan rigima a garin nan sai zuwanka, saboda haka za mu maka hukunci, ka tabbatar a gaban taro ka bar addinin nan. Yace gaskiya ba zai iya cewa ya bar addinin nan ba, saboda abin da ya zauna da shi a duniya kenan, bautan Allah. Aka hada taro, fa aba yaki a cikin jama'a, fa wata al-mishara, yasa zarto fi mifraqi ra'sihi, a tsakiyar kansa, aka dinga wato yanka shi hatta waƙa shi kawo, sai da ya raba shi gida biyu, sai da tsagin sa nan ya faɗi gefe, nan ya faɗi gefe, ilal ardi, aka raba shi gida biyu a gaban sauran, saboda ya zama ishara gare su. Sannan aka dawo kan wannan makahon bafajin sarki. Yaya kai fa, irji an dinika, kai ka yadda zaka bar wannan addinin a zauna lafiya, addinin da muka saba a garin nan na iyaye da kakanni, ko kuwa kana nan akan bakanka? Fa ba wannan bafaja ya ce gaskiya ba abin da zai raba ni da addinin nan. Fa wada al-mishara fi mifraqi rasihi, shi ma aka dora zarto a tsakiyar kansa, aka dinga wato yanka shi hatta waƙa shi kawo ila al-ardi, sai da tsagun sa biyu suka faɗi a ƙasa. Sannan aka dawo kan yaro. Wato an yi wannan ishara ce ga sauran mutanen gari, ba su kadai ba, wai wannan bafajan ne kadai yaron ya warkar ba, mutanen da suka samu lafiya a dalilin yaron suna da yawa. To amma za a yi ishara ga mutanen gari, bari a yi da manyan garin. In an yi wa manyan gari a gaban talakawa, kaga kowa zai shafa kansa ruwa. Shi ne aka kira taro, aka yi da aka yi wa bafaje, kowa ya gani. To za ka kira yaron. To kana da gula mai ce ma yaron, irji an dinika, to kaifa in za ka bar addini, kaga dai wanda ya kawo addinin garin nan, wanda ka koya gurinsa, ka gan shi a can, an gama da shi. Kuma ba wani abu muke so da kai ba illa kawai ka ce ka bar addinin. Fa aba, sai ce ai ba abin da zai raba shi da wannan addini. Yace to idan yayi masa wannan kisa ai da sauƙi ko? Yace bari a masa wani kisa wanda yake na daban kuma. Fa ba'atha bihi ma nafarin ila jabal kaza wa kaza. Yace to ya kira fadawa, aka daure shi, aka ce gashi ku riƙe ku hau, sai kun tafi da shi dutse na kaza da kaza wanda ya fi tsawon nan. Yace musu idza balagtum zurwatahu, in kun isa toliyan dutsen, sai ku ce mata ka yadda zaka bar addinin nan, sabon addinin nan, ka koma addinin mu na iyaye da kakanni. Fa in raja an dinihi, in ya bar addinin to shikenan, wa illa in ku bai bari ba, fadahdihuhu min fawqihi, sai ku mirgino shi, wato ku turo shi daga kan wannan tsaunin, ya fado ya fashi a gaban jama'a, kuma in za ta yi aje da jama'a, saboda haka duk abin da ake jama'a na gani. Suka yi ta tafiya har suka isa daji, ba kowa daga su sai yaron nan. Suka hau kan tsauni. Fa zahabu bihi falamma alau bihi aljabal, da suka hau makura za su yi wannan abin da za su yi, kala sai ce Allahumma kfinihim, ya Allah ka isar min waɗannan mutane bi mashita. In banda ma kafiri da rashin tunani, mutumin da mara lafiya zai zo a masa addu'a ya warke, ka tsokani wannan, ba ka tsoron ya maka mugun addu'a ka mutu. Ashe da ya bari ko sun hau kan tsaunin nan, sai ce to Allah ka isar min waɗannan bi mashita, abin da duk kaga dama ka musu, wato ba ni iya cewa ga azabar da zaka musu, abin da duk kaga dama ka yi ma waɗannan mutiyata. Farajafa bihim aljabal, sai dutsen ya karkada ya girgiza da su, fatadahdahu ajma'in, duk sai suka faɗo daga kan dutsen suka mutu. Fa waja al-gulam, shi ko yaro maimakon ya gudu, da yake zuciyarsa tunaninsa Allah, imani yayi ƙarfi, sai ya dawo kuma cikin gari, sai gashi ya zo fadar sarki. A'a, ya talammasu hatta da kala alal, sai da ya shigo gurin sarkin, fa kale kai ne ka dawo? Eh, a'a. To fa ma fa ala sabu kai na sauran, ka ji wannan ka tura ji a kashe shi, su sun mutu, shi ya dawo, wai sai da tambayar to ina suke su? In banda tsokana ka tambaye ina suke, ni da ka tura a kashe ni. Kana amma sai ba shi amsa daidai magana sa, ya ce kafanihim Allah, Allah ya isan min su. To Allah nan dai Ubangiji na da kai ya isan min su. Sarkin dai bai daddara ba, saboda kafirci ya masa tsantsa, maimakon ya gane kuransa Sai ya sake kiran wasu fadawa ya haɗa su da wannan yaron. Fa basa bihi ma'a nafarin fi qurqurin, ya gama su da wata tawaga ta fadawa, ya ce ku tafi sai kun je ku hau kwale-kwale, shi ne kurkur. Ka duba fassarar al-Imam an-Nawawi, sharh sahih Muslim, mujallal na 10, juz'i na 18, shafi 131. Fa kala, sarki ya ce musu, idza lajajtum fi bihi al-bahra, idan kun shiga tsakiyar teku, sai kun kai tsakiyar teku inda ba a hangen gaba, tsakiya, sai ku tambaye shi, yaya kaya da zaka bar addinin nan ko ko a'a? Fa ya raja an dinihi, in ya da ya bari, wa illa in ku yaki, fa garriqu, to ku nutsar da shi, sai ku dawo ku bashi, an huta. Suka ku tafi, falar da jubihi al-bahra, sai da suka je tsakiyar teku da shi. Fa qala al-gulamu, sai yaron nan yayi wannan addu'a dai da ya saba, ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah ka isar min waɗannan mutane da irin azabar da ka so kai nufi. Yana faɗa haka, fa gure kowa jima'i ne, kwale-kwalen ya girgiza suka fada, ya zama duk suka mutu. Fa ja al-gulamu, yaron kuma bai gudu bai sake dawowa, ya talammasu hatta da kala al-malik, sai da ya shigo gurin sarki. To kala ya ce, a ka sake dawowa? Ya ce gani. Ma fa'ala ashabuka, menene abokanka suka yi? Ce kafanihim Allah, Allah dai ya isar musu. To sai ya ce masarkin, tun makala malik, ya ce bari hutar da kai sarki, innaka lasta biqatili, baka iya kisa na hatta taf'alu ma amuraka bihi, ba za ka iya kashe ni ba sai kayi abin da nake son in gaya maka yanzu. In kayi abin da ni na gaya maka, to za ka iya kashe ni. Fa in anta fa'alta ma amuruka bihi qataltani, in kayi abin da zan umarce ka da yi, to za ka iya kashe ni. Wa illa, in ko baka iya ba, fa innaka lan tastati'a qatli, ba za ka iya kashe ni ba. Kala sai ce masa, wa ma huwa, menene kake so ma, menene kake so in yi wanda dalilin sa zaka mutu? Kaga sarkin har yana nema ya san sanadin mutuwan yaron dai, shi yaron ya ishe shi. Kala sai ya ce tajma'un nasa fi sa'idin wahid, abin da nake so da kai, ka tara mutane a fili guda, duk mutanen garin nan. Thumma taslubuni ala jiz'in, sannan sai ka rataye ni a jikin kututtire, ka rataye ni, wa ta'khudhu sahman, sannan ka ɗauko kifiya min kinanati, daga wato abin nan, daga cikin gidan kifiyoyi na ka cire guda, daga kwari na ka cire kifiya guda, wato kifiyar ma da tashi za a harbe shi, ba wata kifiya ba. Sun makul, sannan sai ka ce bismillahi rabbil gulami, kuma kai za ka yi harbin, ba wani ba, ba wani mafajin ka ne zai ba, kai za ka harba wannan kifiya, kuma abin da za ka faɗa kuma da ƙarfi, jama'a duk su ji, ka ce da sunan Allah ubangijin wannan yaro, to sai ka harba kifiya. Fa innaka idza fa'alta zalika, in kai haka, katalta ne, zaka iya kashe ni. Fa fa'ala, sai ya aikata, ya koyi sa aka yi taro, saboda shi dai buƙatar sa a kunyata wannan yaro, saboda darajarsa ta samu. Fa wada sama fi kabid al-qausi, ya ɗauki kiyaye ya saka a tsakiyar baka, kuma ramahu, ya harba. Wa qala, sai ya ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin wannan yaro. Fa waqa sahamu fi sudgihi, sai wannan kiyaye ya auka wato daidai haɓan yaron. Fa wada al-gulamu yadahu ala mawdi'i sahmi wa mata. Shi wannan yaro sai ya ɗora hannunsa daidai inda kifiyan ta same shi, nan take sai ya rasu, yaron ya mutu. To mutanen gari duk sun sani, an yi an yi a kashe yaron nan, abu ya gagara. Ya aka kashe shi? An ce da sunan Allah ubangijin yaro. Ashe ba mai iya kashe yaron nan sai ubangijinsa. Kuma kun ga abin da yaron nan yake ta karantar da mu shine fa mu riƙe ubangijinsa. Kun ga addinin yaron nan fa gaskiya ne. Shikenan kuma taro sai aka koma hayaniya a gaskiya fa musulmai za mu zama mu yanzu, kowa sai kuma ya zama musulmi. A'a, faqala nasu, mutane, amanna bi rabbil gulam, mu yanzu mun yi imani addinin yaron nan ne gaskiya. Fakila lil maliki, sai wani ya ce masarki, to ara ita ma kunta tazaru, kaga abin da kake ta hattara baka son ya faru, to gashi ya faru. Faqal wallahi nazala bika hadha minan nasi kullihim, mutane gaba ɗaya yanzu sun musulunta. Yace to wato duk mutanen sun musulunta? Aka ce eh. Ce to za su ku bari. Fa amara bi afwahi sikaki, yayi umarni aka tona manya manyan lambatu, ramuka, fa khuddat fiha al-ukhdud, manyan ramuka aka tona a garin. Wa udrimat fiha an-niranu, aka ruruta wuta, aka hada wuta. Wa kala, sai yake a kira mutanen garin nan su yi layi. Man raja an dinihi fada'uhu, fada'uhu, wanda ya yarda zai bar addinin nan to ku bar shi. Wa illa, amma duk wanda ya ce addinin yaron nan zai bi, fa aqhimuhu fiha, to ku tsunduma shi a cikin wutan. Fa kanu yataqara'una, sai mutanen gari suka zo har ƙuri'a suke yi saboda rige rige, kowa na son ya zama shi zai fara shiga wutan. Kun ga nan da nan har Allah ya albarkaci imanin su. Ƙuri'a ma fa ake, wannan na cewa ni ka bani ni zan fara shiga, cewa wallahi sam sai dai za mu yi ƙuri'a, sai a yi ƙuri'a. To wanda ƙuri'a ta fito shine zai fara zuwa saboda ƙarfin imani. Wai ta dafa'una, har ture ture ake ana so a shiga. Waja'at imra'atun bi ibnin laha sagirin, sai ga wata mace ta zo da yaron ta dan ƙarami.
Yana shan nono, fa ka annaha taqa'asat an taqa fi nari, hatta dan wato ta dan yi waswasi, ta yi ƙoƙarin ta ja da baya kar ta fada cikin wannan wuta saboda tunanin yaro. Ka san galibi abin da ke sa mutum ya ki sha'awar tafiya jihadi shine tunanin 'ya'yansa, in ya mutuwa zai kula da su ko? Wanda annabi yake cewa alwaladu majbanatun mabkhala, yaro yana sa mutum tsoro, yaro yakan sa mutum yayi rowa, yaro yakan sa mutum ya ji tsoron zuwa yaki. Saboda duk sa'ilin da za a tafi yaki in ka tuna yara na ƙanana, ga wani ma shan nono yake, yanzu in na mutu makarantar su, asibiti, yanzu wa zai riƙe su, yara sun zama marayu, ba mamaki su zama mabarata. Sai kai ana shelawa zai tafi yaki, ya ce mu ban da mu. Saboda tunanin yaro, manzon Allah ya ce yaro kan sa mutum ya ji tsoro, kuma annabi ya ce yaro kan sa mutum ya yi rowa. Kana da dukiyar da zaka taimaka wa mutane, idan aka ce wani taimaka sai ka riga tunani in na bayar ai zan talauce, in na talauce yara na ɗin nan makaranta yanzu da ke tsada Abuja, wa zai biya min kaza kaza, ya kace gaskiya sai a hankali, sadaka ta naira 10 ai ta isar, an ce man wanda ya ba da kaɗan zai samu kasiran ko wanda ya ba da kalila ya samu kasiran, sai ka dan ba da naira 10, kaga dai goma goma ko shekara 100 za a yi dai baka talauce ba. Amma wani kuɗi mai auki baka iya badawa. Ita wannan mata ta zo da ɗanta, sai ta yi shakkan fadawa saboda tausayin yaron. A'a, tana tausayin yaron ne, in ta fada wutan nan yanzu wannan yaro fa, sai ta ji yaro yana magana, ya umma ya ke gyatumana, isbiri ki haƙuri mu shiga mana, fa innaki alal haqi, kina kan gaskiya. Yaro yana shan nono haka ne, sai ta tsunduma. Cikin ikon Allah kafin mutum ya fada ramin Allah ya amsha ransa, saboda haka ba ɗayansu da ya ji zafin wutan. Wannan wuta kuwa sai ta hito ta fada ma sarki, sai da ta gama da shi. Ya zamanto kenan sarki ya mutu, sannan su ma sun mutu. Wanda an ce ya kashe mutane kamar 70,000. Abin ya auku a Najran, gari ne wanda yake tsakanin Makka da Yaman. Ka duba tarihin Ibn Ishaq a zamanin Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yarda. Zamanin Sayyidina Umar ko kun san bayan rasuwar manzon Allah ne. Bayan manzon Allah ya rasu, Abubakar ya rasu, zamanin Sayyidina Umar yana halifa. Rajulun min ahli Najran, lokacin mutanen Najran gaba ɗaya sun zama musulmai. Sai ga wani mutum ya sai wani sashi zai yi gini, ya tafi yana hakan wurin, to ya zan kufayi ne. Yana tono zai abin nan li khirbati li hajatin fa wajada Abdullah ibn Tamur, sai ya samu wannan yaron nan a zamanin Sayyidina Umar fa. Sai wannan mutumin da ke tona wannan gurin sai ya samu wannan yaron gashi a zaune, Abdullah ibn Tamur ɗin nan wanda sarki ya harbe shi da kihiya ya mutu, sai gashi a zaune a cikin ramin nan da aka binne shi. Ka'idan wa bi an yadahu ala darbatin fi rasihi, kuma ya dora hannunsa akan kifiyar da aka harbe shi da ita a daidai kumatunsa, a haɓansa, ya dora hannunsa akan wannan kifiya din, mumsikan alaihi biyadihi, yana riƙe da kifiyar. Sai wannan mutum ya shigo gari, lokacin duk garin musulmai ne, bayan Allah ya turo Annabi Muhammad. Abin ya auku kafin Annabi Muhammad haihuwansa da shekara 70. Sannan kuma aka gano gawan wannan yaron a zamanin Sayyidina Umar. Kun ga bayan rasuwar manzon Allah, bayan rasuwar Sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Umar aka gano gawan. Lokacin sarkin garin musulmi ne, sai ya taho sai ya gan shi, ya ce wannan Abdullahi ibn Tamur ne. Abdullahi ibn Tamur, eh, ku ɗauke shi mana a canza masa wuri. Idza ukhiza, da aka zo aka kama daidai hannun, idan ba aka damun, sai ga jini kuma ya ci gaba da bubbuga da aka dan taba inda ya riƙe wannan kifiya. Wa fi yadihi khatamun, sannan aka gani a hannunsa akwai wani zobe maktubun da aka rubuta rabbi Allah. Ka duba tarihu Ibn Ishaq, a jikin zoben sa an rubuta rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah. Sai shi sarkin gari ya ce to wannan abu fa ya fi ƙarfin mu, abin da za a yi mu aika wa Sayyidina Umar a garin Madina. Sai aka aiko wasiƙa zuwa ga Sayyidina Umar, ya kai shugaban muminai, ga abin da muka samu, mun samu Abdullahi bin Tamur wanda labarinsa ya auku shekaru 70 kafin haihuwar manzon Allah, an fa tono shi gashi nan kamar yau aka binne shi. Sai na Umar ya aika musu da amsa, a kin ruhu ala halihi, ku binne shi yadda kuka same shi, alladhi kana alaihi, kada ku ɗauki hannunsa daga inda ya ɗora kan wannan kifiya. To Ibn Usaymin ya ba da misali ne da wannan kisa, abin da wannan sarki kun ga ya isa kafirci ko? A dalilin sa Allah ya saukar da waɗancan ayoyi na suratul Buruj, kutila ashabul ukhdud.
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Wa ma naqamu.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Wane kenan?
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
A dalilin su ne Allah ya saukar.
Da waɗannan ayoyi na suratul Buruji da Allah ke cewa qutila ashabul ukhdud, an tsine wa ma'abuta waɗannan ramukan, waɗanda suka tona ramukan nan suka yi azaba ga muminai. Annari zatil waqud, wato wuta ma'abuciyar hurawa, izhum alaiha qu'ud, lokacin da suke zazzauna a gefenta suna gana wa musulmai azaba, suna gefe suna kallo suna jin daɗi. Wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, kuma su akan abin da suka yi ma muminai ɗin nan, abin nan da suka yi wa muminai na azaba, suna zama masu shaida ne a ranar tashin kiyama. To a kiyama sai sun ba da shaida a kansa. Wa ma nakamu minhum, babu dalilin da yasa suka yi ma waɗannan mutane uquba illa laifi guda. Me laifin mutanen? An yu'minu billahi al-aziz al-hamid, kawai dan sun yi imani da Allah mabuwayi abin godiya. Kaga Allah yake mabuwayi, sun yi imani da Allah da yafi ƙarfin kowa, shine kawai sun yi laifi. Sun yi imani da Allah da ya kamata a gode masa, wai shine sun yi laifi. Laifin su fa kenan, sun musulunta. Allazi lahu mulku samawati, wai dan sun yarda za su bauta ma Allah, Allah da ya zama duk abin da ke sammai wal ardi da ƙasa, mulkin sammai da ƙasa duk nashi ne. Wallahu ala kulli shay'in shahid, ko shi Allah mai shaida ne akan dukkan komai. Don haka duk abin da waɗannan mutane suka yi Allah yana shaida. Muhammad bin Salih Al-Usaimin sai kawo mahallu shahid da wannan kisa, ya ce abin da yake gwada muku cewa Allah mai tsananin tausayi ne ga bawa, komai yawan zunubin ka yana tallata maka tuba. Mai Allah ya ce a gaba?
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Allah ya ce innal ladina fatanu al-mu'minina, lalle waɗanda suka yi hitina ga masu imani maza wal mu'minati da masu imani mata, waɗanda suka yi ta gana musu uquba suna sa musu fitina ɗin nan. Yanzu kamar in kai ne, saboda Allah abin da sarkin nan yayi, yadda malaman tarihi suka ce fa an kashe mutum 70,000, aka tona rami, aka hura wuta, aka tura mutane a ciki. Yanzu in kai ne a ce za a ce a kiyama a ce to kai yanzu ga su sai da kai za ka yafe musu? Amma ku duba sha'anin Allah, wai sai ya ce duk da haka sun malam ya tubu, wato da za su tuba Allah ya yafe duk abin da suka yi nan. Sun malam ya tubu, sannan ko ba su tuba ba. Kun ga fa, wato har yanzu dai Allah yana tallata musu, na'am kun yi ukuba ga masu imani, kun cuci bayin Allah, kun hallaka mutane babu haƙƙi, amma da za ku tuba na yafe. Shine Muhammad bin Salih Al-Usaimi yake cewa yuharriquna awliya'ahu. Kai Allah ya isa abin aji tsoro, a ce an samu kafirai sun babbaka masoyan Allah, wani kafiri ya kona masu imani, masu bautan Allah, masoyan Allah, amma duk da haka Allah bai fushi da su. Sun mai yu'arridu alaihim tauba, sai kuma gashi Allah yana tallata musu tuba, wai ku tuba mana. Sun fa yi azaba ne ga masu bautan shi, ku lura da kyau, waɗanda ya kamata su zama makiyan Allah ko kafirai makiyan Allah ne, amma duk da haka Allah sai ya ce yana tallata musu tuba, da a ce za su tuba da Allah maɗaukaki zai karɓi tuban sai gafarta musu. Don haka komai tsananin zunubinka, darasi na uku da muke fahimta game da waccan aya ta suratul Baqara, komai yawan zunubinka matuƙar akwai numfashi a jikinka, Allah yana maka tallan alheri. Za ka karɓa, in ka karɓa zai gafarta ma zunuban nan kaf saboda ka shiga aljanna. Komai yawan zunubin bawa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tallata masa alheri, don Allah baya son mutane su shiga wuta. Ka duba ba ma waɗannan ba, da Allah ya tashi magana akan munafikai, munafikai da Allah ya ba mu labari akan makomarsu a suratul Nisa aya ta 145, ya ce innal munafiqina
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Innal munafiqina, lalle munafikai, fi darkil asfali minan nari, su ake sawa a lungun da yafi ƙasa. In akwai wani lungu da ake azaba ga ɗan adam a cikin wutan jahannama, to lungun munafiki ya fi zurfi. Darkil asfal, rami da ya fi kaskanta a cikin wutan jahannama. Sai Allah ya ce walan tajida lahum nasira, ba za ka taɓa sama musu mai taimako ba. Amma duk da haka Allah yana tallata imani, yana tallata alheri gare su, ya ce illal ladzina tabu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين.
Wa sawfa yu'ti Allahu
وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Allah ya ce illal ladzina atabu, sai dai waɗanda suka tuba. Kun ga duk girman munafincin ka, in ka tuba Allah ya yafe. Allahu akbar. Illal ladzina tabu wa aslahu wa tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi, sai da waɗanda suka tuba, suka gyara aiki, suka riƙe Allah, suka tsarkake addinin su domin Allah, fa ulaika ma'al mu'minin, waɗannan suna tare da masu imani.
Komai yawan zunubin mutum, annabi ya ce al-islam ya jubbu ma qablahu. Da zaran ka musulunta, to duk zunubin da kai a baya Allah ya gafarta maka. Kuma komai yawan zunubi in ka tuba Allah zai gafarta ma. Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima, kuma da sannan Allah zai ba masu imani lada mai girma. Sai ya mana tambaya.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Haka ne. Sai Allah ya mana tambaya ya ce to ma yaf'alu Allahu bi azabikum, wai shin wace riba Allah zai samu in ya muku azaba ku ɗan adam? Me ribarsa? Da arnan da munafikan da mushrikan da yahudawan, shin wai wace riba Allah zai samu in ya muku azaba? Me ribarsa? Zai karu? A ce da za ku gode masa, in shakartum wa amantum, ku yi imani da shi. Yace wa kana Allah, ku shin Allah ya kasance shakiran mai yin godiya ne, aliman masani ga wanda ya cancanta a saka mar. Ku duba bayan an sa mutane a aljanna kuma Allah zai ce musu kun bauta min ko? Sai mu ce eh, dan mu ne insha Allah. Kun bauta min eh, to na gode. Ku ji fa wai Allah ke mana godiya. Allahu akbar. Wa kana Allahu shakiran alima. Saboda haka ita wannan aya ta ƙunshi darussa guda uku muhimmai. Darasi na farko tana nuna mana cewa imani kadai baya tasiri sai an gama da aiki. Abu na biyu shine sakamakon da Allah zai baka in kayi imani a kiyama ba a kwatanta shi da duniya. Sannan abu na uku, aya tana karantar da mu cewa komai yawan zunubinka Allah yana tallata maka alheri, yana fatan ka shiryu. Allah yana wato yana son ka shiryu, yana kiran ka zuwa ga shiriya. Walau annahum amanu wattaqau lamasubatu min indillahi khairul law kanu ya'lamun. Karanta mana aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Haka. Aya ta 104, wato ta gabar waccan ta suratul baqara, Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. To kun ga maganar yanzu dai da kun ji faifayin maganar ya juya, ba a magana da Yahudawa, an dawo magana da suwa musulmai. Da can magana ake akan Yahudawa tiryan tiryan, to da aka zo daidai nan sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Shine Abdullah bin Mas'ud, Allah shi kara masa yarda, wanda sahabin annabi ne yake cewa idza sami'ta Allah yaqulu, idan a Qur'ani kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, in je kaji Allah ya faɗi haka, fa ariha samaka, to ka bawa Allah aron kunnanka. Fa innahu khairun ya'muru bihi, don ku alheri ne Allah zai umarni da shi, aw sharrun yanha anhu, ko Allah zai hana wani sharri. In ji Abdullahi dan Mas'ud, sahabi manzon Allah. Duk inda kaji an ce ya ku waɗanda suka yi imani, to ka saurara, lallai akwai abin da zai biyo baya mai kyau, ko dai ana cewa ka yi alheri ko ka bar sharri, ko wannan su dai alherin ne. Da Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, da shike dama magana da duk ake yi a akan Yahudawa ne, to ga wata ɗabi'a ta Yahudawa kar ku yi ta, in ji Allah. Yana tsawatar masahabban Annabi Muhammad. La taqulu ra'ina, kar ku faɗi kalmar ra'ina, wa qulu unzurna, maimakon ku ce ra'ina ku ce unzurna. Wasma'u, ku ji da kyau, in ji Allah yana gaya masa habban Annabi Muhammad. Ku saurari wannan tsawatar wanda nake muku, domin kuwa duk mutumin da bai bar amfani da kalmar ra'ina ba, yana amfani da kalmar unzurna a madadinta, to fa in ya mutu ya mutu kafiri. Shi yasa Allah ya ce walil kafirina azabun alim. Lalle ko waɗanda suka kafirta za su samu azaba mai radadi. Kun ga kenan magana tana da nauyi. Yahudawa, abin da aya take karantar da mu, abin da take nuna mana shine Yahudawa suna da wani mummunan hali, suna da miyagun ɗabi'u, wanda daga cikin miyagun ɗabi'unsu a zamanin manzon Allah, kuma har yanzu da ke ɗabi'a su guda ce, ba fasawa za su yi ba. Har yanzu wato Yahudawa sukan fake da guzuma da nufin harban karsada, wanda har yanzu suna da wannan ɗabi'a. Wato sukan yi amfani da kalma wadda take ɗaukan ma'ana biyu, ma'ana mai kyau da kuma ma'ana mara kyau, sai su yi amfani da ita wajen magana da manzon Allah. In za su yi magana da manzon Allah sai su yi amfani da kalma, amma ita kalmar tana ɗaukan ma'ana kashi biyu, takan ɗauki ma'ana mai kyau kuma takan ɗauki ma'ana mara kyau. Sai su yi amfani da wannan kalma. Kaga in sun yi amfani da wannan kalma, shi annabi da ake gaya masa zai ji ai zai ɗauka da ma'ana mai kyau ake marko, su kuma suna nufin ma'ana mara kyau. Shine Allah ya ce to duk wata kalma da take ɗaukar ma'ana biyu, mai kyau da mara kyau, kar ku yi amfani da ita. Wato daga cikin waɗannan kalmomi akwai kalmar ra'ina. A zamanin annabi suna faɗinta. In ka ce ra'ina, tana iya ɗaukar ma'ana minal mura'ati, wato al'inayatu bi shay'i. Kamar kana magana da mutum ne sai ka ce ka bani aron kunnanka. In ka ce wani bani aron kunnanka, ai kaga ba cin mutunci ba ne ko? Amma kuma kalmar tana iya ɗaukar ma'anar cin mutunci din. Misali shine shi wanda kake magana da shi din ya ke saurare ka, ko ku ba mai sauraro ne, ka ce kai ba ni aron kunnanka.
Wato ba ni aron kunnen ka mara sauraro. To a zamanin Annabi suka yi amfani da wannan kalma ta ra'ina bi ma'ana ba ni aron kunnen ka, gashi dai ma'ana babu laifi, amma kuma kalmar tana da wata fassara mara kyau. Ita wannan fassara mara kyau ita ce ta samo asali daga arra'una. Arra'una asalin tawauta. Ya ce ra'ina ba mu aron kunnen ka. Sannan kuma in ka ce ra'ina yana iya zama kai wawa. Kun ga kalmar tana ɗaukar fassara biyu, ko dai ta ɗauki ma'anar saurare ni, ko ta ɗauki ma'anar wawa. Sai su yi amfani da wannan kalma ta wajen magana da Annabi Muhammad. To ina son ku lura, wanda duk ya furta kalman zagi ga Annabi Muhammad ya yarda. Shi yasa ƙarshen ayar Allah ya ce wasma'u, ku fa sahabbai ku saurara, domin duk wanda ya faɗi kalma na zagi ga Annabi Muhammad wannan mutumin fa kafiri ne. Don haka yasa ƙarshen aya aka ce walil kafirina azabun alim, kafirai ko suna da azaba mai radadi a kiyama. Wato Yahudawa suna da ire-iren wannan kalma. Zan ba ku misali wanda har yanzu akwai. A yanzu suna amfani da kalma ta terrorist, su ɓatanci ga musulmi duka, wanda kai in kaji kalma ta terror tana ɗaukar ma'ana mai kyau, tana ɗaukar ko ma'ana mara kyau ko? To sai su yi amfani da wannan kalma, su suna nufin musulmi, wanda duk kafiri da ya ji kalma ta terror ya san da musulmi ake. Amma kai musulmi in ka ji sai kai ƙoƙarin ɗaukan ta da kyakkyawan fassara din, a'a kai ai ana nufin ta'addanci ne, ta'addanci ko musulunci bai da shi ba. Na'am, kai ma kana goyon bayan faɗa da ta'addanci, da fatan ku gane. Amma su ya so duk inda kafiri yake a duniya in an faɗi kalma ta tero ya san da wa ake yi, da musulmi ake. Kana dan ta'adda baka dan ta'adda, tero ne. Daga ina kalmar ta samu? Daga gurin Yahudawa. Allah ya ce haramun ne musulmi ya riƙa amfani da kalmar da take ɗaukan ma'ana biyu, domin wani nau'i ne na yaudara. Ku gane da kyau, kai kana yaudaran mutumin da kake magana da shi, kai manufarka daban, abinda kuma shi yake fahimta daban. Shi yasa Allah ya kwaɓi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wannan kadai ba ne, duk ire-iren wannan sun samu asali daga gurin Yahudawa. Misali, akwai hadisin da yake Sahihul Bukhari hadisi na 2935, yana Sahihu Muslim hadisi na 2165, wanda in sun zo gaisuwa ga musulmai suke ce musu assamu alaikum a zamanin manzon Allah. Assamu alaikum, kuma za a dan rufe bakin yadda ba za ka gane ba, ba dai za a fitar da lamun ɗin nan ba. Mai kuma a ce assalamu alaikum sai su ce assamu alaikum, mimun din za su yi mai shadda da bamma, sai a sa harfin maddi a tsakanin sinin da mimun, assamu alaikum. Wanda asali in ka ce assamu da larabci mutuwa ne, assalamu fa aminci ko? To da ke kalmar ana iya juya harshe, in an juya harshe sai a ɓadda lamun din, in an ɓadda lamun maimakon ya zama ana maka fatan alheri sai ya zama ana maka fatan ka mutu. Sai assalamu alaikum, Allah zai sa ku mutu. Sai ya ce wa alaikum salam. Kai baka sani ba, ashe ana maka mummunan fata ne. Misali a riwaya ta al-Imam Bukhari hadisi na 630, wata rana Yahudawa suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka cewa da suka shigo lokacin Annabi yana gidan Aisha, fa kalu sai suka ce assalamu alayka ya Abul Qasim, assalamu alayka ya Abul Qasim. Sai Aisha ta ce alaikum assamu wal la'na. Kaga akwai masu zafi tun zamanin Annabi, duk wanda ya ma kankara kai mai na ice. Ta ce kuma mutuwa ta tabbata a kanku kuma da tsinewar Allah, wato an kara muku ma akan abin da kuka yi. Fakala ta Annabi dube ta ce ya Aisha, inna Allah la yuhibbul fahsha wala tafahusha. Allah bai son alfasha kuma Allah bai son in an maka alfasha karama. Allah bai son bakar magana kuma baya son in an maka bakar magana ma karama, Allah bai so. Kuntu sai na ce masa la tasma'uhum yaquluna assalamu alayka, baka ji bai suna cewa wai mutuwa ta tabbata gare ka. Fakala sai Annabi ce awa ma sami'ti ma aqulu, biki ji abin da nace bane? Nace wa alaikum, biki ji na faɗi haka ba. Fa innahu yustajabu lana fihim wa la yustajabu lahum fina. Duk addu'an da muka yi musu za a karɓa, amma su sun mana Allah ba zai karɓa ba, saboda kafirai ne. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Allah bai karɓar addu'an kafirai, amma mu duk abin da muka roka musu Allah zai karɓa, don mu aka cuta. Shi yasa ya ce wa alaikum, ba ma zagi ba komai ba faɗa. Da dai kuma na fatan tsiya ba, to fatan tsiyan nan ya koma kanku shikenan, daidai wa daida. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya ta suratul Mujadala. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Ila alladhina nuhu anin najwa, baka ganin waɗanda aka hana su ganawa mummuna? Wato Allah ya hana mummunar ganawa, duk wata ganawa da take ta ƙunshi sharri Allah ya hana, haramun ne. Don haka an sa doka a kai. Yasa malamai suke cewa ko da kana tsaye ne da wani ko uku kuna tsaye, ba daidai ba ne ka ware da ɗayan za ku gana sai ka nemi izinin ɗayan, saboda kada ya zama mummunar ganawa. Bare kuma a ce kuna tsaye da mutane kawai sai ka juya harshe. Wannan abu ne wanda ke aukuwa a yanzu. Ana cikin jama'a ana zaune sai ka ji wasu sun kama yare su ya su, wanda ba shi da kyau. Mummunar ganawa ce ita ma, saboda wanda duk yake gurin zai yi tunani kamar kuna gulmansa ne. Dan me zaka juya harshe a gabansa? In kana son kai magana da shi ka nemi izini, wani ina so in gana da wani, kai haƙuri, sai ku ja gefe. Wannan in kai haka musulunci ya halatta. Ba ka ganin waɗanda aka hana su game da mummunar ganawa kuma ya uduna limanuhu anhu, sannan su koma suna aikata abin da aka hana su din. Wa yatanajawna bil ismi, suna ganawa ta kulla zunubi wal udwani da zalunci wa ma'siyatir rasul da kuma sabawa manzon Allah. Gana wasu tana kunsan zunubi ko ta ƙunshi zalunci da miyagun shirye-shirye na mugunta da saba umarnin annabi. Waɗannan sai Allah ya ce wa idza ja'uka, idan sun taho gare ka, wato kamar Yahudawa kenan. Wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah, in sun zo gurinka sai su gaishe ka gaisuwar da Allah bai maka irin ta ba, su maka wata gaisuwa wadda Allah bai maka irin ta ba. Wa yaquluna, in sun maka irin wannan gaisuwa sai su riƙa faɗi fi anfusihim a cikin rayukansu. Wato lokacin da suke cewa annabi assalamu alayka ya Abul Qasim, mutuwa ta tabbata kanka, su sai suna cewa laula yu'azzibuna Allahu bima naqulu, inda annabin gaskiya ne da Allah ya mana azaba abin da muka faɗa ɗin nan, don Allah shi ya sani in shi bai sani ba. To kuma Allah ya sani, gashi ya fallashe su. Shine Allah ya ce to hasbuhum jahannama, jahannama ta ishe su wurin zama, yaslaunaha za su shige ta, fa bi'sal masir, don haka makoma ta yi muni, Allah shi kare mu. Ga riwayar Anas bin Malik da take muttafaqun alayhi, tana sahihul Bukhari da Muslim. Anas ya ce inna Rasulullahi bainama huwa jalisun ma'a ashabihi, wata rana annabi na zaune da sahabbansa, iz ata alaihim Yahudi, sai ga wani bayahudi ya zo gurin. Wannan bayahudi da ya taho fa sallama alaihim, sai ya musu sallama. Fa radduhu alaihi, sai sahabbai suka mayar masa da sallamarsa. Bayan bayahudan ya dan gota, fa kana nabiyullahi, sai annabin Allah ya ce musu hal tadruna ma kana, shin kun ji abin da ya faɗa kuwa? Kun san abin da wannan bayahudan ya faɗa? Kalu, sahabbai suka ce sallama ya rasulullah, ai sallama ya mana, shi yasa ka ji mun amsa. Kala, sai annabi ya ce la, bal qala, abin da ya ce muku shine assalamu alaikum, saboda su sahabbai ba sani ba. Shi annabi Yahudawa sun je gida sun marra haka Allah ya fallashi asirin su. Da ya fito shine annabi yake ga masa ce ai kun ji ba sallama ya muku ba, amma bari mu kira shi, bari mu kira shi ku tambaye shi ku ji. Kala rasulullahi, sai manzon Allah ya ce rudduhu, ku dawo da shi. Faraduhu, suka dawo da mutum aka kira shi, ba Yahuda sai ya zo. Fa kala nabiyullahi, sai annabi ya tambaye shi ya ce masa aqulta assalamu alaikum, shin abin da kace assalamu alaikum ne ko? Kala sai ce na akwai abin da na faɗa kenan, assalamu alaikum, mutuwa ta tabbata akan ku. Kaga ba Yahude mutum ne miskini, ta tabbatar da abin da ya faɗa din, ya ce eh haka na faɗa. Kama annabi na da haƙuri. Fa qala rasulullahi, sai manzon Allah ya ce isa idza sallama alaikum ahadun min ahli alkitabi, daga yau in wani daga cikin ahli alkitabi ya muku sallama, fa qulu, sai ku ce alaika. In ya muku sallama ku ce alaika, yani alaika ma kulta, wato abin da ka faɗa ɗin nan ya koma kanka. To wannan a zamanin manzon Allah kenan. Ya kamata ku sani inda kafiri zai furta kalmar sallama qarara, law sallama salaman wadihan, kajita cewa yayi assalamu alaikum, daidai ne in ka ce masa wa alaikumus salam. In kana son karin bayani ka duba silsilatul ahadith sahiha, mujallal nabi, shafi na 328 zuwa 30. Daga cikin dalilan da yasa malamai suka ce daidai ne in kafiri yayi sallama, in dai aka ji kalmar bai murɗa ta ba, yayi ta daidai, abin da yasa saboda hadisin Abdullahi bin Abbas, sahabin manzon Allah. Hadisin yana sahihul adab al-mufrad, hadisi na 1107. Abdullahi bin Abbas ya ce ruddu salama, kuma yarda sallama alaman kana yahudiyan, ba yahude ne, au nasraniyan ko kirista, au majusiyan ko arne, duk wanda ya muku sallama in ya faɗe ta daidai kuma ya damar yadda Allah ya faɗa. In ji Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad. Yace zalika dalilin da yasa nace kowa ya muku sallama ku bashi ansa, saboda Allah ya faɗa a suratul Nisa aya ta 86, wa idza huyyitum bi tahiyyatin.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها، فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba.
إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Yake dalili na saboda Allah ya faɗa a suratul Nisa'i aya ta 86, ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin, idan aka gaishe ku da wata gaisuwa. Allah ya faɗi wanda za su gaishe ku. Allah ya sani musulmi zai muku sallama, kafiri zai muku sallama, arne zai muku sallama, amma da sai ya ce wa idza huyyitum, mabniyun alal majhuli.
Bi tahiyyatin, har in an muku gaisuwa, aka muku gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha. Allah ya ce ku mayar da wadda tafi waccan. Kun ga Allah ya san akwai arna akwai, amma duk da haka ya ce in an muku ku mayar da mai kyau, aw rudduha, ko kuma da ko wadda tafi wadda aka muku, ko kuma ku mai da ita kwatan ƙwace yadda aka yi muku. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Lalle Allah ya kasance mai lissafi a bisa dukkan komai. Sai Abdullah ibn Abbas, kun fa san Abdullah ibn Abbas ko? Habrul umma, wanda cikin sahabbai ba wanda ya fi shi ilimin Qur'ani, shi yake faɗin wannan. Abdullah ibn Abbas, waye rawaito maganar? Al-Imam al-Bukhari, Amirul Mu'minin in tafannin hadisi. Don haka magana duk tana da ƙarfi. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce don haka tun da Allah bai ce ga wanda zai gaishe ku ba kafin ku amsa, duk wanda ya muku sallama ku maida masa. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce kai, law qala li fir'auna, da a ce fir'auna yana da rai yau, da fir'auna zai ce mun barakallahu fika, Allah ya maka albarka. Abdullahi bin Abbas ya ce qultu wa fika, zan ce kai ma haka. Yace me yasa? Yace saboda Allah ya ce duk wanda ya faɗa ma ya maka gaisuwa kyakkyawa ka masa wanda tafi wannan, ko akalla ka mayar masa da irin wanda ya ma. Ka duba Sahihul Adab al-Mufrad hadisi na 1113. To amma sai dai kuma kar ku manta a sahabbai akwai wanda yake ganin shi fa ba za a mai da amsan ba in dai arne ne, shi fa bai yadda ba. Misalin sa shine Uqbah bin Amir al-Juhani, wanda hadisin sa yana cikin Irwaul Ghalil hadisi na 1274.